ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Lahadi, 10 ga watan Shawwal, watan 10, shekara na 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 3, shekara na 2026 miladiya. Wannan shine darasinmu na biyar, na huɗu. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan littafi mai suna Al-Khushu'u fi Salah. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mu cikin al-khashi'ina fi salatihim. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka amsa mana ayyukanmu ya Rabb, ka gafarta mana zunubanmu, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi ya Rabb, ka yaye mana damuwoyinmu, ka ba mu aminci a ƙasanmu. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu ya Rabb. Muna roƙonka aminci da amana da tabbatuwa a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ka yi rahma ga mamatanmu, ka gafarta wa iyayenmu, ka nawwara ƙaburburansu, ka sa Alƙur'ani ya cece mu ya Rabbal alamin. Yanda muke haɗuwa a wannan majalisin, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu a cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To za mu tashi daga faɗin malam cewa min asbabi qabuli salah, daga cikin sabubba na karɓan sallah. Min asbabi qabuli as-salah, daga cikin sabubba na karɓan sallah. Wa qala ba'd al-ulama, sashin malamai sun ce, ma'ana wani ɓangare na malamai Sun ce, yahtaju al-musalli ila arba'i khisalin. Mai sallah yana da buƙatuwa zuwa ga ɗabi'u da wasu halaye guda huɗu, hatta turfa'a salatuhu, domin a ɗaga sallansa, ma'ana domin sallansa zamo karɓaɓɓiya. Yahtaju al-musalli ila arba'i khisal. Mai sallah yana da buƙatuwa zuwa ga ɗabi'u ko halaye guda huɗu, hatta turfa'a salatuhu, ta yanda za a ɗaga sallansa, ta yanda za a karɓi sallansa, ko kuma domin a ɗaga sallan shi sama domin a karɓe ta. Da haka dai muna da buƙatan abu huɗu kafin sallanmu ta zamo karɓaɓɓiya, kafin sallanmu a ɗaga ta sama Allah ya karɓe ta. Na farko, huduru qalbin, halartowan zuciya. Abu na farko shine halartowan zuciya. Zuciyarmu ta kasance tana halarce, tana wurin. Shine huduru qalbin, halartowan zuciya. Ya kasance zuciyanki sanda kike sallah ta halarto, tana wurin. Wa shuhudu aqlin, da kuma halartowan hankali. Hankalin mutum shi ma ya zamo yana wajen. Hankalin mutum ya zamo yana shaida, ya zamo ya halarto wurin. Haka na farko halartowan zuciya, sai shaidan hankali. Hankali ya zamo shi ma yana wajen, yana tare da sallah. Mutum ya zamo yana hankalta, yana kiyaye abin da yake yi a sallansa. Kamar yadda ya zo, ba ka da komai a sallanka illa ma aqalt, sai abin da ka iya kiyayewa, ka tsare shi, ka kula da shi. To abu na farko, a samu huduru qalb, halartowan zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithin da Uthman ya ruwaito. Uthman da ya karantar da yadda ake yin alwala, sai ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan alwalan nawa. Sa'an nan sai annabi ya ce, duk wanda ya yi irin wannan alwalan nawa, daga nan ya yi sallah raka'a biyu, ran shi ba ta saƙa masa komai, ran shi ba ta labarta masa, ba ta saƙa masa ba ta firanta masa wani abu har ya gama sallan, to an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Mana duk wanda ya irin sallan da Uthman ya koyo, da irin alwalan da Uthman ya koyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma salla raka'atayn, daga nan yayi sallah raka'a biyu, bai saka wa ran shi wani abu, ko mu ce ran shi ba ta saka masa wani abu, to an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Shikenan dole mutum a sallah ya zamo yana da zuciya halartatta, yana da hankali wanda yake halartacce, hankalin shi yana gurin, hankalin shi ya halarto, yana mai shaida, yana mai kiyaye duk wani abu da gaɓoɓinsa suke yi. Sai na huɗu, wa khudu'u arkan. Dole a samu khudu'u arkan. Arkan zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Imma arkan ya zamo rukunnai na sallah, jam'i na rukun, ana nufin rukunnai na sallah, kaman karatun Fatiha, kamar ruku'i, kaman ɗagowa daga ruku'i, kaman sujada, kaman ɗagowa daga sujada. To dole a samu khudu'u arkan. Waɗannan rukunan mutum ya zo da su cif cif, ya zo da su daidai, ya zo da su daidai. Wa imma kuma arkan da ake nufi ana nufin gaɓoɓi, wasu daga cikin gaɓoɓi na mutum, kaman kan mutum, kaman hannunsa, kaman ƙafansa. To khudu' arkan, a samu khudu', natsuwa, natsuwa na gaɓoɓi. A samu khudu'u al-arkan, gaɓoɓin mutum kaman kansa ya zamo a natse. Kada mutum yana sallah yana waiwaye waiwaye, yana sallah yana waiwaye. Zuciyar mutum ta samu natsuwa. Kada mutum ya zamo yana sallah zuciyar shi tana karkaɗawa. Da haka arkan imma ya zamo rukunnai na sallah, mutum ya zo da su da kyau, mutum ya zo da ruku'i da kyau, mutum ya zo da sujada da kyau, mutum ya karanta Fatiha da kyau. Wa imma kuma arkan gaɓoɓi, mutum gaɓoɓin shi su samu natsuwa a cikin sallah. Wa khudu'u arkan. Sa'annan wa khushu'ul jawarih. Aljawarih su ma gaɓoɓi, gaɓoɓi gaba ɗaya gaɓoɓin mutum su kasance suna da khushu'i. Ma'anan khushu'i shine ya kasance suna cikin natsuwa, suna cikin natsuwa. Faman salla bila huduri qalbin, duk wanda yayi sallah amma ba tare da ya halarto da zuciyan shi ba, to fa huwa musallin lahin, to wannan mai sallah ne amma mai wasa, wanda ya shagala. Duk wanda yayi sallah Amma ba tare da ya halarto da zuciyan shi ba, to wannan mai sallah ne mai wasa. Waman salla bila shuhudi aqlin, duk wanda yayi sallah ba tare da halartowan hankali ba, ba tare da hankalin shi yana gurin ba, ya halarto, yana shaida, to fa huwa musallin sahin, wannan mai sallah ne rafkananne. Waman salla bila khudu'il arkan, duk wanda yayi sallah ba tare da rukunnansa, gaɓoɓinsa sun samu natsuwa ba, gaɓoɓinsa sun sallama, sun miƙa wuya ga sallan da yake yi, to fa huwa musallin jaf, wannan mai sallah ne wanda yake jaf. Jaf shine wanda yake yin sallah ba khudu a ciki, yake yin sallah a buƙare, yake yin sallah da nuna isa, yake yin sallah da taƙama. Waman salla bila khushu'il jawarih, duk wanda yayi sallah ba tare da khushu'ul jawarih ba, gaɓoɓin shi gaba ɗaya sun samu khushu'i, sun samu natsuwa, to fa huwa musallin khati, to wannan mai sallah ne mai kuskure, naka yayi kuskure. Wa man salla bi hadhihi al-arkan, duk wanda ya salla da waɗannan rukunan guda huɗu, fa huwa musallin wafin, to shine wanda ya cika sallan shi, ya halarto da zuciyansa, ya halarto da ƙwaƙwalwansa, gaɓoɓin shi suka yi masa ɗa'a, suka miƙa wuya, suka sallama ga sallah, suka samu natsuwa, gaba ɗaya gaɓansa suka samu khushu'i, suka samu natsuwa a sallah. To duk wanda ya cika waɗannan abubuwan a sallan shi, to shine wanda ya yi sallah cikakkiya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, liman talaba minhu maw'izatan wajiza, ga wani sahabi da ya nemi annabi ya masa wa'azi takaitacciya, ya ce ya manzo Allah, kai mun wa'azi takaitacce. Sai annabi ya ce da shi, salli salata muwaddi'in, kayi sallah irin sallan mai bankwana, kayi sallah irin sallan mai bankwana. Shine salli salata muwaddi'in, kayi sallah irin sallan mai bankwana. Ai idza sallaita, ma'anan wannan hadisin, idan za ka yi sallah, fa akmil salataka, to ka kammala sallanka, ka cika sallanka, ka annaha akhiru salatin tusalliha fi hayatika, kamar ka ce ita ce sallan ƙarshe da za ka yi a rayuwanka, ana sallan mai ban kwana, kamar sallanka na ƙarshe kenan. To ka tsaya ka yi ta da kyau, ka tsaya ka cika ta, ka cika ruku'inta, ka cika sujudanta, ka sani cewa Allah yana ganinka, ka sani cewa wannan sallan ma'auni ce, za a auna ta ranar gobe ƙiyama. In ka tauye, to dama ka san me Allah ya faɗi kan masu tauye sallah. Na daga cikin abu mafi wahala a rayuwa da kwai yin khushu'i a sallah. Khushu'i a sallah abu ne mai wahala, abu ne mai wahala. Da haka ɗan adam yana buƙatan Ya dage da addu'a, ya dage da roƙon Allah, wurin Allah ya taimake shi kan khushu'i a sallah. Adam yana da buƙata ya dage da addu'a. Domin ɗan adam la haula lahu wala quwwata illa billah. Bai da ƙarfi, bai da dubara, bai da dama ya canja daga wani hali zuwa wani hali. Wallahi sai da yardan Allah. To ɗan adam yana da buƙata ya dage da addu'a. In dage da addu'a, ki dage da addu'a, mu dage da Allah da addu'a da roƙon Allah khushu'i a sallah. Ya Allah, ka sanya ni cikin masu khushu'i a sallah. Allah ya ce muminai sun rabauta, muminai sun azurta. Allah ya ce su ne masu khushu'i a sallansu. Ashe kenan siffan muminai na farko ita ce khushu'i a sallah. Sallah mai khushu'i ita ce sallah karɓaɓɓiya, ita ce sallan da za ta tseratar da mai yinsa, mai yin ta ranar gobe ƙiyama. Ita ce sallan da za ta hana mutum aikata alfahsha da almunkar. Idan mutum yana sallah da khushu'i, to duk wasu laifuka, duk wasu saɓon Allah da yake aikatawa, wannan sallan za ta hana shi. Idan mutum yana sallah da khushu'i, to a ƙarshen rayuwar shi zai yi kyakkyawan ƙarshe, zai yi kyakkyawan cikawa, zai samu hasken fuska, zai samu hasken zuciya, zai samu hasken rayuwa. Idan ya rasu ya shiga kabari aka birne shi, wannan sallan za ta zame masa abar ɗebe kewa, za ta zame masa abin fira. Kamar yadda ya zo a hadisi, idan aka sanya bawa mumini a kabarinsa, mala'iku suka yi masa tambaya ya amsa, za a buɗe masa kabarinsa. Allahu akbar. Ƙamshi da daɗi da iska na aljanna zai zo masa a cikin kabarinsa. Za a ce da shi, ka yi bacci irin bacci na sabon ango wanda ya tare yau. Wani mutum zai zo masa mai kyawun fuska, mai kyawun ƙamshi, mai kyau, zai masa bushara, ya yi mata bushara, ya yi mata bushara. Zai tambaye shi ce, bawan Allah, wane ne kai? Wannan fuskan naka tana bushara. Sai ya ce, ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne sallan da kake yi, sallan da kake cikawa yau rana na ne, ni ne sallan da kake. Allahumma amin, Allahumma amin. A ranar gobe ƙiyama wannan sallan za ta cece shi, zai shiga aljanna ta ƙofar masu sallah. Za a ɗaga darajan shi a gidan aljanna. Idan an zo haura sirati, za a ba shi haske cikakke mai yawa saboda wannan sallan da yake cikawa, wannan sallan da yake yi mai kyau. Amma duk wanda yake tozarta sallah, yake wulaƙanta sallah, wallahi ya taɓe, wallahi ya yi asara, wallahi zai yi nadama. Domin sallah ita ce ginshiƙin addini, sallah ita ce ƙashin bayan addini. Duk wanda ya tozarta ta ya tozarta addini. Duk wanda ya wulaƙanta ta sai ya wulaƙanta. Zai rasa natsuwan zuciya, zai rasa hasken fuska.
Al'amuran shi za su wawwatse masa, zai ta shan wahala kan al'amura, abubuwa su warwatse, ta ƙoƙarin kama su, haka zai ƙarar da rayuwan shi. Ba zai samu mafita ba a gurare mafi tsanani da hatsari da za su bujuro masa. In ya zo mutuwa, ba zai samu dacewa ba domin ya tozarta sallah. In ya shiga kabari, zai tar da kabarinsa da duhu, domin sallah haske shi, tana haska kabari. To zai tar da kabarin shi cikin duhu, yanda ya yi yaɓa sallah, yanda ya kwakkwaɓa ta yi ta yanda ya ga dama, to haka zai ga kabarin shi a lalace, kabarin shi ba gyara, a wulaƙance, cikin duhu, cikin duhu. Ranar lahira, abun farko da za a fara yi mai hisabi, abun farko da za a fara dubawa cikin ayyukansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine sallansa, shine sallansa. Abun farko da za a fara yi wa bawa hisabi a kansa ranar gobe kiyama, sallansa. Ya ma'abuta alkhairi, mu sani kafin a zo kan azuminmu, kafin a zo kan sadakanmu da zakkanmu da duk wasu ayyukanmu na alkhairi, sai an fara duba sallan. Annabi ce idan sallan bawa ta yi kyau, to ya samu rabauta, ya samu kuɓuta da dacewa. Idan sallan shi ta ɓaci, idan sallan shi ta tozarta, to shikenan komi nashi ya lalace, ya tozarta. Umar Ibn al-Khattab in zai zaɓi shugaba, yakan duba sallansa, ya yake sallah. Umar Ibn al-Khattab yana faɗi yana cewa duk wanda ya tsara sallah to zai iya tsara komi. Duk wanda ya tozarta sallah to ya tozarta abin da ba sallah ba, shi yafi komi sauƙi. Haka duk wanda ya tsara sallah, ya zo da ita cikakkiya da rukunnanta, to duk abin da aka bashi zai iya tsarewa. Duk wanda ya tozarta sallah to ya tozarta duk abin da ba sallah ba, shi yafi komi sauƙi. Duk abin da aka bashi zai tozarta, zai ci amanan al'umma, ba zai zamo mai adalci ba, ba zai zamo mai gaskiya ba ga al'ummansa. Umar Ibn al-Khattab yana faɗi yana cewa babu rabo a musulunci ga wanda ya tozarta sallah. Babu rabo a musulunci ga wanda ya tozarta sallah. Ina ‘yan uwana suke? Umar yana cewa babu rabo a musulunci ga wanda ya tozarta sallah. Mun san yaushe ne Umar ya faɗi wannan maganan? Umar ya faɗi wannan maganan ne sanda Abu Lu'lu'atal Majusi ya caccaka mai wuƙa, ya daddaba mai wuƙa yana sallah. Umar yana sallah, Abu Lu'lu'atal Majusi ya shigo masallaci a ɓoye da asuba, ya rufe fuskan shi ba a gane shi ba, ba haske. Umar yana karatu a raka'a na biyu, ya zo da wuƙa ya dinga caka mai, ya caka mai a ƙasan cibiya, ya caka mai a kan cibiya, ya caka mai a saman cibiya. Wasu suka ce sai da ya mai caki bakwai, wasu suka ce guda uku. Ya faffasa cikinsa. Umar yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kare maƙiyin Allah ya kashe ni. Umar ya jawo wani sahabi ya cika da mutane sallah. Umar ya faɗi ya zube a sume. Umar bai ɗago ba har sai da rana ta fito. Al'umma sun taru sun kewaye shi, babu mai shakka akan ko Umar ya mutu ne. Can bayan rana ta fito Umar ya farfaɗo. Umar ya buɗe ido. Abun farko da ya fara faɗi shine ya ce an yi sallah, a tanada min ruwa na yi sallah.
Domin babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Yau matasanmu kallon ƙwallo na hana su yin sallah. Matasanmu kallon ƙwallo na hana su yin sallah. ‘Yan matanmu hidiman biki da hada-hadan biki yana sa su su jinkirta sallah, ko su ƙi yin sallah, ko su tozarta sallah. Umar radiyallahu anhu, mu kalli halin da yake ciki, mu kalli halin da yake ciki, yana farfadowa bai fara da cewa waye mun wannan abun ba, bai fara da cewa a kai ni asibiti ba, bai fara da cewa ina ƙwararren likita, duk bai, kawai cewa yayi a fara da sallah. Sallah ita ce farko, domin babu rabo a musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Duk wanda ya bar sallah bai da rabo a musulunci. La hazza fil islam liman taraka as-salah. Sallah ita ce ibadan da ake nema mutum ya yi ko da bai da lafiya. Annabi ya ce kai sallah a tsaye, in baka iyawa kai a zaune, in baka iyawa kai a kwance. Mutum ya yi sallah a kowane hali, mutum zai yi sallah. A tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne. In ba ruwa ka yi taimama, in ba ruwan tsarki ka yi tsarkin dutse, ka yi taimama. A kowane hali, in dai mutum na cikin hankalinsa, kana saman jirgi, kana cikin mota, kana tsakiyar daji, kana kulle a prison, an datse ka, duk halin da kake ciki wajibi ne ka yi sallah. Malamai suka ce ko tsirara ne mutum bai da kaya, Allah ya ce mu ji tsoronsa gwargwadon iko. Lokacin sallah ya mutum ya duba gabas, dama, hagu, yamma, ba inda zai samu kaya, haka zai san duk yanda zai yi ya yi taimama in ya samu da ya yi sallah a haka tsirara. A haka mutum zai yi sallah. Wanda aka kulle a kurkuku, la'alla irin kurkukun da anan zai yi fitsari, anan zai yi komai da komi, bai zai ce sai ya fito zai yi sallah ba, domin bai sani ba zai fito a raye ko bai zai fito ba, a haka zai yi sallah. Sallah ita ce ibadan da aka ce wanda yake filin yaƙi ko hashi ba a ɗauke mai sallah ba. Ya kamata mu ji kunya idan har wanda yake filin yaƙi, wanda ake gwabza yaƙi, ana yaƙi, aka ce yayi sallah. Allah ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Haka mutum zai yi sallah yana tafiya da ƙafa, yana gudu da ƙafa, haka zai yi sallah yana Allahu akbar, Allahu akbar, yana gudu ana yaƙi, ko yana sukuwa da doki, doki na gudu da shi, ana cikin mota, a haka zai yi sallah. To ina ga wanda lafiyan shi ƙalau, ya ci abinci, ya sha abin sha, amma kuma baya sallah. Irin waɗannan matasan suna da yawa, irin waɗannan 'yan matan suna da yawa, irin waɗannan tsaffin da Allah ya shiyar da su, tsaffin banza Allah ya shiyar da su, suna nan da yawa cikin al'umma. Sun sa rayuwa ta yi tsada, sun cika gidaje, suna nan sun yi yawa, ba sa sallah. Wata yarinya ta ce ana la usalli, ta ce ita ba ta sallah. Ana mamaki, ta ce to ai wa ahli kadhalika hum la yusallun, ahli kadhalika la yusallun, iyalaina su ma ba sa sallah, ba sa sallah. Mu gidanmu ba ma sallah, ba ma sallah. Al-Hafiz Imam Zahabi ya kawo wasu kissoshi masu tada hankali na wasu masu tozarta sallah, irin fitintinu da masifu da aka samu a kabarinsu bayan birne su da 'yan lokuta. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da kwai su, da kwai su, da kwai su. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Da haka mu cika sallolinmu ya mu abota alkhairi, mu tsayi da salloli, mu cika salloli.
Mu kula da sallolinmu, mu halarto da zukatanmu a cikin sallolinmu, mu halarto da ƙwaƙwalenmu a cikin sallolinmu. Mu sani sallah ganawa ne da Allah, kada mu tozarta ganawanmu da Allah. Mu sani muna da tsayuwa guda biyu a gaban Allah. Sallah ita ce ta farko, in muka kyautata ta, to tsayuwa gaban Allah na ranar alkiyama zai mana sauƙi. In muka tozarta tsayuwan sallah, to wallahi tsayuwanmu a gaban Allah bai zai yi kyau ba. Tsayuwanmu a gaban Allah bai zai yi kyau ba. Mu dage wurin roƙon Allah khushu'i a sallah. Daga cikin manyan addu'o'in da ya kamata daga yanzu mu fara, tun daga fara karanta littafin nan, wallahi shine roƙon Allah khushu'i a sallah. Domin khushu'i a sallah shine asalin sirrin sallah, shine asalin sinadari, wani asalin romo ɓoyayye da yake cikin sallah. Sallan da ba khushu'i kaman gangan jiki ne da ba rai. Sallan da ba khushu'i kaman sanda ce da aka zo aka kara ta, iska in ta kaɗa kawai za ta ture ta. Mu roki Allah gurin khushu'i a sallah. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Za mu dakata a nan a darasinmu na yau insha Allahu azza wa jal. Sai idan Allah ya kai mu gobe, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya bi'iznillahi azza wa jal. Zan ƙara maimaita mana karatun da muka yi so ɗaya, daga nan sai na yi addu'a. Min asbabi qabuli sala, na daga cikin sabubban karɓan sallah. Qala ba'dul ulama, sashin malamai sun ce, yahtaju al-musalli ila arba'i khisalin, mai sallah yana da buƙatuwa zuwa ga ɗabi'u ko wasu halaye guda huɗu, hatta turfa'a salatuhu, domin a ɗaga sallansa, ko ta yanda za a ɗaga sallansa a karɓe ta. Mai sallah yana da buƙatan ɗabi'u ko halaye guda huɗu domin a ɗaga sallansa a karɓe ta, ko ta yanda za a ɗaga sallansa a karɓe ta zamo karɓaɓɓiya. Da farko, huduru qalb, halartowan zuciya, ya zamo ya halarto da zuciyan shi, ya zamo zuciyar shi tana tare da shi sanda yake sallah. Kada mutum ya zamo yana sallah da gangan jiki kawai, zuciyar shi na can tana yawo, zuciyar shi na can tana tunani. Jiya mun ji maganan babban malamin musulunci Ibn Qayyim a cikin Wabilus Sayyib. Wannan maganan jiya da ita na yi ne, na yi ta tunani, na ce to, ya Allah, ya Allah ka sauƙaƙa mana, ya Allah ka iya mana, ya Allah ka sauƙaƙa mana, ya Allah, ya Allah kada ka bar mu da wayan kanmu, ya Allah kada ka bar mu da wayan kanmu. Amma tabbas magana nan da kwai abun lura a cikinta sosai. Wallahi karatun namu ne, da mu ake. Karatun nawa ne, namu ne, namu ne. Babu wani mai dangantaka cikin mu tsakanin shi da Allah. Babu, babu. Karatun namu ne, da mu ake. Mu ake nema mu gyara. Ciwon namu ne, matsalan namu ne. Wa shuhudu aql, da halartowan hankali. Ƙwaƙwalwan mutum ta zamo tana gurin, mutum yana hankalta, yana kiyaye sallansa. Wa khudu'u arkan, da kuma khudu' na gabbai. Gabban mutum su samu natsuwa, su samu khudu'. Ma'anan khudu' natsuwa da sallamawa da miƙa wuya da ɗa'a. Ma'ana gaɓoɓin mutum su yi ɗa'a ga abin da yake yi a sallah. Gaɓoɓin mutum su yi ɗa'a ga abin da mutum yake a sallah. Ko kuma khudu' arkan, mutum ya zo da rukunai na sallah cikakku ba tare da ya tauye su ba. Wa khushu'ul jawarih, da kuma khushu'i na gaɓoɓi, da kuma khushu'i na gaɓoɓi. Za mu iya raba fassaran tsakanin guda biyun nan, mu ce khudu' arkan Ma'ana mu ce khudu' arkan, ma'ana gaɓoɓi na mutum su yi ɗa'a, su yi biyayya, su sallama ga sallan da yake. A samu khudu' arkan, ma'ana gaɓoɓin su miƙa wuya, su yi ɗa'a, su yi biyayya ga sallan. Shi kuma khushu'ul jawarih, sai mu ce natsuwan gaɓoɓin gaba ɗaya, gaɓoɓin a same su sun natsu, ba tare da mutum yana sallah yana motsi da gaɓoɓin shi ba, motsin da ba buƙata, yana susa da sauransu wanda ba buƙata ga yin haka. Faman salla bila huduri qalb, duk wanda yayi sallah ba tare da halartowan zuciya ba, fa huwa musallin lahin, to wannan mai sallah ne mai wasa, la wanda ya shagala, mai wasa. Wa man salla bila shuhudi aql, duk wanda yayi sallah ba tare da ya halarto da hankalinsa ba, fa huwa musallin sahin, to shi mai sallah ne mai rafkanwa. Wa man salla bila khudu'il arkan, duk wanda yayi sallah ba tare da khudu'ul arkan ba, ma'ana gaɓoɓinsa sun sallama, sun miƙa wuya, sun yi ɗa'a ga sallan da yake, sun samu natsuwa, to fa huwa musallin jaf, to wannan mai sallah ne jaf, wanda yake yin sallah ba tare da khudu'i ba, yake yin sallah a buƙare, yake yin sallah da nuna isa, yake yin sallah da taƙama da girman kai. Waman salla bila khushu'il jawarih, duk wanda yayi sallah ba tare da natsuwan gaɓoɓi ba, fa huwa musallin khati, to wannan mai sallah ne mai kuskure. Wa man salla bi hadhihi al-arkani, duk wanda yayi sallah da waɗannan rukunan gaba ɗaya, fa huwa musallin wafin, to shi mai sallah ne wanda ya cika sallansa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, liman talaba minhu maw'izatan wajiza, ga wanda ya nema daga gare shi yayi masa wa'azi takaitacciya. Wani sahabi ya ce, ya manzo Allah, kai mun wa'azi takaitacce. Sai annabi ya ce, salli salata muwaddi'in, salli salata muwaddi'in, kayi sallah irin sallan mai bankwana, ki yi sallah irin sallan mai bankwana wanda zai bar duniya. Ai idza sallaita, ma'ana idan za ka yi sallah, fa akmil salataka, to ka kammala sallanka, ka cika sallanka, ka annaha akhiru salatin tusalliha, kamar ka ce ita ce sallah ta ƙarshe wacce za ka yi, ka cika ta fi hayatika, a rayuwanka. Ka yi sallah irin sallan mai ban kwana, kamar ka ce ita ce sallan ƙarshe da za ka yi, daga ita sai yin ban kwana, sai fita daga duniya, mala'iku za su karɓi ranka. Allah nake roƙo ya sa mu cika da imani. Allah nake roƙo ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira. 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 Ya Allah, kada ka azabtar da mu alhalin kana da iko. Ya Allah, kada ka azabtar da mu saboda zunubanmu alhalin kana da iko. Ya Allah, kada ka azabtar da mu saboda zunubanmu alhalin kana da iko. Ya Allah, ka wadata daga ka azabtar da mu. Ya Allah, ka wadata daga ka azabtar da mu. Ka halicce mu ba dan kana da buƙatar mu ba. Allah, ka cika mana da falalanka. Allah, ka cika mana da falalanka. Ya Allah, ka cika mana da falalanka. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayyar azaba ba. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayyar azaba ba. Ka shigar da mu aljanna tare da al'abrar, bayinka masu da'a da biyayya a gare ka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna ma'al abrar.
Allah ka shigar da mu aljanna ma'al abrar. Babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, lallai mun kasance daga cikin azzalimai. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا بذنوبنا وأنت عليها قادر. يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين يا رب. جزاكم الله بالجنة، بارك الله فيكم في الدنيا والآخرة. تقبل الله منا ومنكم، تقبل الله منا ومنكم. بارك الله فيكم في الدنيا والآخرة. بارك الله فيكم. في أمان الله ورعايته. مع السلامة.